Ka ba.
Ya sarkin da bai gangadi balle bacci, buwaye kake, ikon ka ka ba mutum da aljan har dabbobi baka tsallake ba mai ce Rabbu don me yasa kai yo haka, don ku sarki kake. Ka aran dama na yo baitika ga Imamu Hassan batuna yake, don na ga kamar ana tsallake a tuna ɗa ne a gun shugaba.
Ya mafaka tudun dafawa, Imam Hassan, da kai na fake, komai wahala ba zan barka ba.
Allahu ka yo ruwan salati gun Annabi sahibul karama, har ƴaƴayen Imamul wara wallahi da su nake takama, har matayensa baki ɗaya da sahabbai dole in girmama. Auliya'u da ku nake alfahar, masoyan annabun rahama, na bi ku wallahi na sallama, masoyan ɗaha babban uba. Baban Ahmad, muna ji da kai, Allahu ya ƙara ma lafiya. Yau ka zamto abun alfahar ga masoyan Katimul Anbiya. Ka ja tawaga muradin ka sai an so ɗaha a bar waiwaya. Shi yasa wasu ma suke hasada don ka faɗi Katimul Anbiya. Tafiyar mu wallahi ba waiwaye, san ɗaha ba zai zamo aibu ba.
Ya mafaka tudun dafawa, Imam Hassan, da kai na fake, komai wahala ba zan barka ba.
Assalamu alaika dan Fadima, dimun abadan ba zan barka ba. Assalamu alaika ya adali ma'asumi, sannu dan shugaba. Dan gata shugaban al'umma, duk ɗana halal ba zai barka ba. Ƙaunar ka wallahi tilas yake, ba zaɓi Rabbu ya bamu ba. Duk wanda ya bar Imam Alhassan ba shi wallahi ba mu ita ba. In ka ga Imamuna Alhassan sai ka tuna ɗaha khairul wara. Mai haƙuri ne kamar Annabi, gaishe ka Imamu Sayyidil wara. Wata rana Sayyidi Abubakar ya ɗauki Imamu ɗan Haidara, har ya yi masa dokin wuya, ga ƙaulin nasa nan ƙarara. Da Rasulillahi ne ya kama, ba wai da Ali babansa ba.
Ya mafaka tudun dafawa, Imam Hassan, da kai na fake, komai wahala ba zan barka ba.
Mamuda hakan yake yi masa don tsabar so ga ɗan Fadima. Har ma roƙon Ilahu yake da ya so ɗan Sayyada Fadima. Allah ya karɓi, ba makawa ya so ɗan annabin rahama. Sai mai san ɗa zai so Hassan, ku riƙe kalman da na yi al'umma. Duk mai ƙaunar uwa dole ne ya riƙe ɗan babatun fargaba. In ka ƙi abin da Allah ya so da ma'aiki dole ka sha wuya. Alhassan, a jikinka na jingina, kar ka bar bawanka ya sha wuya. Kai sai da ya naka ne a kiyama, kar a mun tambaya. Dama ƙaunar ka ni na riƙe, ko daɗi ko ina sha wuya. Balle na san masoyin karan masar bashi ba fargaba.
Ya mafaka tudun dafawa, Imam Hassan, da kai na fake, komai wahala ba zan barka ba.
Ƙaunar ɗan Fadima dole ne, ba wai dai ya kamata ba ne. In ka ji ka so to ka kaɗe, a kiyama dole ka ƙone. Ƙur'ani ya ishe ka hujja malam, ko baka gane ba ne. Aya daga Rabbana kaliki ka karanta don ka son haka ne. Kullum as'alukun ɗan riƙe ka karanta, ni tuni nai gaba. Lalube ba za ya fidda ka, ka riƙe mafaka tudun rahama. Duk ruɗin zamani ka aje, ka riƙe mafaka tudun rahama. Zagi ko tsangwama kar ya sa ka shake ɗan Sayyada Fadima. Ƙaunarsa yana saman sallah, mai jada maka ma sallama. Lamarin nan ku daina mamaki, ba wai sabon batu ne ba.
Ya mafaka tudun dafawa, Imam
Tafi Sayyidina Hassan labbaika. Farin balarabe ɗan babba, har yau babu wanda ya san ka. Duk wani ɗaukaka an baka, duk mai san ka bai tafi ba. Ku gane tambari sai sarki ɗan ma'asu mazauwa kasida. Zuwan ka mun kasan da ilahu da ɗaha ne baharun nada. Kai ne ainihin fitilar nan da ɗaha ya faɗa mun saida. Kulla da tana nuna ka ta bayyana ka mu mun yi hadda. Jinin nubuwa wa zai kai ka har abada ba za a yi ba.
Ya mafaka tudun dafa, Imam Hassan da kai na fake, komai wahala ba zan barka ba.
Ya yan nan zan bar ku ciki yabon imamin gaske. Sai mu haɗa cikin nabiyunta dan kadarin imamin gaske. Allah kai dubu na salati gun zaɓin ka nurun gaske. Mu durƙusa mu gaida imamin Shek Musa nake yi wata ke. Ni ne ya sanu ɗan Sidi, annabu ne kawai na zaba, annabu ne kawai na zaba. Ya tuni ilaika ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam.